Shin wani lokacin a ranka kakan ji cewa wasu mutane sun tsane ka? Ta yiwu ma wani lokacin ka tafi kana laliban matsalolinka da aibinka. Kakan yi wa kanka tambayoyi, shin ina da matsala kaza ko ina da matsala kaza ko kuwa bani da abu kaza? Yayin da a wani lokacin zaka yi taiwa kanka tambayoyi, mene wa ne, kana ta laliban wasu laifuka da ta yiwu kai wa waɗannan mutanen suka tsane ka. To kada ka wahalar da kanka, haka rayuwar take. Kusan gabaki ɗaya mutane haka suke ji. Hatta waɗannan mutane da kake zaton sun tsane ka, su ma suna ji a ransu cewa wasu sun tsane su. Ta iya yiwuwa ma wani ya tsane ka ne saboda a zatansa kai ma ka tsane shi. Haka Allah ya tsara wannan rayuwar tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin fito da Annabi Adam alaihi salatu wasalam daga aljanna, yace qala habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarru wa mata'un ila hin. Tun daga nan Annabi Adam ya fahimci abubuwa guda uku. Allah ya ce masa ku fita, ku sauka daga cikin ta, sashen ku yana makiya ga sashe, kuna da wani dan matabbaci a cikin wannan duniya da wani dan jin daɗi zuwa wani lokaci. Tun daga nan Annabi Adam ya fahimci waɗannan abubuwan. Abu na farko, Annabi Adam ya fahimci cewa dole zai bar aljanna, dole zai tafi wani guri mai wahala. Na biyu, Annabi Adam ya fahimci cewa dole zai mutu bayan rayuwa a duniya, sannan farin ciki nashi ba zai wanzu ba, domin Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah ya sawa rayuwa din a duniya din lokaci, tun daga nan ya tabbatar da cewa zai mutu. Sannan Annabi Adam ya fahimci cewa dole 'ya'yansa za su yi kiyayya, za su ki juna, za su yi wa juna keta, har ma ta iya bayuwa ga wasu su kashe wasu, daga faɗin Allah ba'dukum li ba'din adu. To tunda Annabi Adam ya fahimci haka, ya kyauta a ce kai ma dan gidan Annabi Adam ka fahimci cewa wannan duniya din la tasfu li ahadin, ba za ta taba yi wa wani daidai ba, dole sai ka ga ba daidai ba. Ba wanda zai ce ya samu yardar mutane gaba ɗaya. Masu magana na cewa ridan nasi ghayatul la tudrak, yardar mutane wata kololuwa ce da ba a zuwa, wata matuƙa ce da ba a iya cin mata. Duk wanda yake zaton cewa zai samu yardar mutane, to shi mahaukaci ne. Annabin Allah Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yana cewa falam yazidhum du'a'i illa firara. Bayan kwashe shekaru da yawa, sama da shekaru 900 yana kiransu zuwa ga Allah, amma kuma yace kiran da yake musu kawai gudu yake ƙara musu. Ma'ana ƙoƙarinsa da dabarunsa ne ya kira su zuwa ga Allah kamar bai tasiri akan mafi yawansu ba, sai ma gudu ya ƙara musu. Ina kake wani kyawun mu'amala da kyautata zance da iya kamata da kyawawan ɗabi'un da za a so ka Annabi a mutane ba su so shi da yawa daga cikin su ba. Ƙarshe ma dai ƙwarewarsa ta magana da wahayin annabtan da Allah ya bashi bai sa sun gane gaskiya ko sun bi shi ba, saboda Allah riga rubuta musu halaka. Daga nan zaka fahimci cewa baka isa ka juyo da hankalin mutane gaba ɗaya su soka ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine wanda Allah ya fi so, mafificin halittu, Allah yana gaya masa law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Sahabbansa ne, duk da kyawun ɗabi'ar manzon Allah da kyawun halittarsa da yanda Allah ya ɗaukaka darajarsa sallallahu alaihi wasallam da yawan kyautarsa, Allah ya ce da za ka ciyar da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya, ka kashe kuɗaɗen duniya don zuciyarsu ta haɗu su so juna, baka isa kai haka ba. Allah ne kaɗai zai iya yin wannan. Shi yasa Allah ya ce Allah ne haɗa zukatansu bisa hikimar sa subhanahu wataala don su taimake ka, su ƙarfafi da'awarka. Daga nan zaka fahimci cewa wannan duniya ɗin ba wanda ya isa ya jawo hankalin wani ya so shi ko ya so wani, sai abin da Allah ya kaddara kawai yake iya faruwa. Inda ko wani zai iya juyo da wani saboda kyawun mu'amala ko saboda ƙwarewarsa ko da kyawun halittarsa, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya janyo su Abu Jahal, su Abu Lahab sun so shi, da kuma ya iya haɗa kan zukatan sahabbai, amma dai Allah ne ya haka. Da wannan zaka fahimci cewa wannan duniya din ba zai yi kowa ya zama masoyinka ba. Dole ne zaka tsinci kanka kana jin damuwa game da wasu mutane saboda alaƙarka da su ba ta kyau ba, ko dai wani saɓani aka samu, ko ko hakan nan suke munanta ma zato, ko ko hakan nan wani ya ji ya tsane ka. Ina mafita? Mafita ita ce ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka nemi yardarsa. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kuntum mu'minin. Allah da manzansa ne suka fi cancanta su yarda. Idan ka kasance Allah kawai ka sa a gaba kake neman, Allah zai zama mai taimakon ka, mai ƙarfafa ka, zai baka abin da mutanen da a da kake zaton sun tsane ka za su zo wa Allah suna roƙon ka, wataƙila za su zo su suke neman yardar ka.